Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku yadda ake ɗauko littattafan Hausa waɗanda aka fi sani da novels documents. Waɗannan littattafai suna da matuƙar amfani, maza da mata suna yawan karanta su. Zaka ga wani lokaci kana chatting a cikin groups, to sai ya kasance group ɗin na Hausa novels ne. Zaka ga mutane suna yawan tambayar ki ko tambayar ka wani littafi, kuma sai ya kasance wannan littafin baka da shi ko kuma baki da shi. To insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku ɗauko wannan littafin a cikin wannan bidiyon namu. Idan kuka bi mu daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa, za mu nuna muku yadda ake ɗauko wannan littattafan. A kwanakin baya wani bawan Allah da wata baiwar Allah sun tambaye ni ta yaya nake iya samun kowane littafi da ake tambaya ta a cikin groups. Sai na ce musu ai wata hanya ce mai sauƙi, amma insha Allahu su ma zan nuna musu wannan hanyar domin su ma su ringa samun duk wani littafi da suke da buƙatar karanta shi. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka danna share, ka danna like, ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Mu je zuwa cikin bidiyon. Abin da za ka yi da farko, akwai application ɗin da za ka ringa karanta waɗannan document da za ka ringa ɗaukowa. To wannan application ɗin ba wani application ba ne ɓoyayye. Da zarar ka garzaya zuwa cikin Play Store ɗin wayarka kamar haka, sai ka jira ya buɗe ma, za ka ga inda aka sa search for apps, sai ka danna. Sai ka zo ka rubuta PDF, sai ka tafi search. Bayan ka tafi search, zai kawo ma waɗannan ire-iren su ga sanan da dama. To kowanne ka ɗauko a nan yayi. Za ka iya karanta document da za ka ɗauko da shi. Kowane irin littafi ne za ka ɗauko, za ka iya karantawa da waɗannan applications ɗin kowane iri. Ga WSP, ga PDF reader, ga kuma ire-iren su nan dai kuna gani. To kowane ka ɗauko za ka iya karantawa da shi ko kuma za ki iya karantawa da shi. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin, sai ka fita daga cikin Play Store ɗin gaba ɗaya. Bayan ka dawo baya, ka ɗauko wancan application ɗin, ka yi saving ɗin shi ko kuma kin yi saving ɗin shi a cikin wayarki. Akwai kuma application mai matuƙar amfani wanda aka fi sani da Google Drive. Wannan application shine wannan. Kun gan shi a nan an rubuta mai Drive. To wannan application ɗin, duk lokacin da zaka ɗauko document na novels a ciki zai saving. Kuma ta ciki zaka iya tura wa mutane ko kuma ka ajiye shi dai a ciki duk yadda ka ga dama. Sai mu zo yanzu misali mu shiga cikin Chrome browser ko Powerhouse ko UC browser ko Opera. To amma mu yanzu a cikin Chrome browser ma za mu nuna muku saboda ta fi amfani. Waɗannan hanyoyin da za mu nuna muku hanya biyu ce. Ta farko, za su kawo ma kowane novels da suke da shi. Sannan hanya ta biyu, idan kana buƙatar novels kowane iri ne, za ka iya binta ka yi searching kuma a baka shi, insha Allahu ka ɗauko shi. Abin da za ka yi da farko yanzu, sai ka zo ka shiga cikin Chrome browser kamar haka. Bayan ka shiga ta buɗe ma, zai kawo ka nan, sai ka zo ka danna inda aka rubuta Techno Service, sai ka danna shi. Bayan ka danna, zai kawo ka nan an sa search or type web address, sai ka rubuta. Yanzu misali za mu nuna muku hanyar da za ku ɗauko duk wani novels da suke da shi a ciki. Sai ka zo yanzu misali sai ka rubuta DL, kuna gani kamar haka. Bayan ka sa DL, sai ka sa Hausa. Bayan ka sa Hausa, sai ka sa novels, kuna gani kamar haka. Sai ka sa novels, sai ka sa .com, kuna gani, sai ka sa .ng. Kana rubuta haka kawai sai ka tafi search. Bayan ka tafi search, sai ka jira shi ya buɗe ma, zai kawo ka wannan fuska. To a nan a sama za ku ga an sa Hausa Books Rich Piece DL Hausa Novels. A nan za ku ga wata 'yar alama ta application ɗin an sa mata DL, ga ta nan kuna gani. To sai ka zo ka shiga cikin wannan DL ɗin kamar haka. Bayan ka shiga, sai ka jira shi kaɗan ya gama searching ya buɗe ma. Bayan ya gama loading ya buɗe ma, zai kawo ka wannan fuskar. A nan za ku ga duk wani novels da suke da shi. A nan kun ga wani novels an sa an yi gudun gara complete, ga download a ƙasan shi, an yi walƙiya complete, ga kuma wani abulta mai gari, ga wani duk dai ga sunan novels ɗin kowane iri. Kuna gani, kowane irin novels kuke so ku ɗauko Bari yanzu mu koma baya mu fara ɗauko muku ƙwaya ɗaya ku gani. Kamar wannan An Yi Gudun Gara ɗin, sai ka zo ka danna inda aka rubuta "download now" ɗin nan. Bayan ka danna shi kamar haka, sai ka jira shi kaɗan ya gama loading, sai ya buɗe ma. Wannan wasu 'yan tallace-tallace ne suka sako mana. Yanzu misali a nan mun shiga cikin wannan littafi wanda aka rubuta An Yi Gudun Gara. Gashi nan har yanzu yana mana loading ne. Kun ga yanzu mun shigo cikin littafin. Kun gani? Sai ka jawo zuwa ƙasa. Ga wani waje nan inda aka rubuta "download text now", yana da K megabyte 219. Sai ka danna inda aka rubuta text ɗin nan. Bayan ka danna, sai ka jira shi kaɗan ya gama loading, sai ya buɗe ma. Idan wannan shine farkon downloading ɗinka a cikin Chrome browser, dole sai ka yi setting. Sai ka danna continue. Bayan ka danna continue, sai ka danna allow. Bayan ka danna, gashi nan yana downloading An Yi Gudun Gara open. Sai ka danna shi, sai ka danna inda aka rubuta open. Bayan ka danna, kun gani a nan wannan littafi gashi nan mun riga mun ɗauko shi, an sa mai An Yi Gudun Gara. Sai mu fita daga cikin littafin yanzu kamar haka. Bayan mun fita, sai mu ƙara nemo wani littafin. Misali yanzu muna so mu ƙara searching na wani littafin, muna so mu ƙara nemo wani littafin yanzu, sai mu zo mu danna inda aka rubuta "read more" ɗin nan. Bayan mun danna shi haka, sai mu ɗan jira shi ya gama loading. Idan ya gama loading, zai buɗe mana ya kawo mana wasu littattafan. Kun ga ya kawo mana Hassada ga Mai Rabo. Gashi a nan ya kawo mana wannan littafin Hausa Novels Jarumai, right? Kun gani, gashi nan yana ta kawo mana littattafai. Kuna ganin su? Gashi yana ta kawo mana littattafai dai daki daki. Gashi nan da yayi yanzu littattafan. Kun gani, idan kai ta ja har zuwa ƙasa ya riga ya ƙare. To zaka ga a nan ya sa ma "read more", sai ka ƙara danna shi nan wajen, sai ka ƙara dannawa. Bayan ka ƙara dannawa, sai ka jira shi kaɗan. Kun gani, yanzu nan ya sa mana Mugun Makoci. To sai mu zo mu danna inda aka rubuta download na idan muna so mu ɗauko shi. Sai mu jira shi kaɗan ya gama loading ya buɗe mana. Bayan ya buɗe mana, kun ga ya ƙara kawo mu wannan fuskar ta baya. Gashi nan Mugun Makoci right by Firdausi. Sai mu zo mu ƙara jawowa zuwa ƙasa. Bayan mun dawo mun zo ƙasa dai, mun zo ƙasa, mun zo ƙasa, mun zo ƙasa, ga inda aka rubuta "download text now" ɗin nan, sai mu zo mu danna shi. Bayan mun danna, sai mu jira again dai ya buɗe mana. Ga yana download files. Gashi nan yanzu ya riga ya gama downloading, sai mu danna open. Bayan mun danna open, kun ga wannan littafi mai suna Mugun Makoci, gashi nan shi ma yanzu mun ɗauko shi. To wannan ita ce hanya ta farko da zaka ɗauko duk wani littafi da kake so. Sannan hanya ta biyun, ko da ka yi searching a nan ka nemi littafi sun hana ka, sai ka zo ka koma zuwa baya, ka fita daga cikin application ɗin, ka dawo farkon shi. Bayan ka dawo cikin application ɗin, to yanzu kuma za mu nuna muku yadda za ku ɗauko kowane irin littafi. Idan kun yi searching ɗin shi, za a baku a wannan hanya ta biyu da za mu nuna muku. Waccan hanya ta farko, iya books ɗin da suke da su a ciki suna da matuƙar yawa, don za su iya kai 100,000 ko 200,000. In kika yi ta yin read more ɗin da za a yi ta baki su har sai kin samu wanda ke so. To amma idan kina ganin hakan zai baki wahala ko kuma hakan zai baka wahala, sai ka zo ka danna inda aka rubuta "search or type web address" ɗin nan, sai ka sa download kamar haka, download, download. Idan ka sa download kamar haka, sai mu yanzu bari mu kawo wani littafin wanda za mu yi neman shi kenan. Sai mu sa Kari Natu. Bayan mun sa Karinat kamar haka, ok, bari mu dan gyara. Bayan mun sa Karinatu, sai mu sa Ƙawata, sai mu sa Hausa. Kuna gani kamar haka, mu sa novels. Kun gani? Sai a ƙarshe sai mu sa PDF, sai mu tafi search. Bayan mun tafi search, kun ga again dai ya ƙara kawo mana wannan DL ɗin. Gashi a nan ya sa mana Karinatu Ƙawata complete Hausa novel PDF text. Sai mu shiga. Bayan mun shiga, sai mu jira shi kaɗan ya gama loading ya buɗe mana. Gashi nan har yanzu yana loading ne. Kun ga yanzu ya riga ya kawo mu cikin wannan littafi da muka nemo mai suna Karinatu Ƙawata complete Hausa novel PDF text. Kun ga wannan shine bangon fuskar bangon littafin. Sai mu jawo zuwa ƙasa. A nan za ku ga an sa "download PDF now", nan kuma an sa "download text now". Sai mu danna na biyun wanda aka sa download text. Bayan mun danna, zai kawo ka wannan fuskar. To idan kai searching, dole sai ya kawo ma wannan. Sai ce kai choosing na Gmail address ɗinka, sai ka zaɓi duk Gmail ɗin da kake so ka ɗauko wannan application ɗin da sunan shi, sai ka danna. To mu yanzu kawai za mu bar shi a na farkon, sai mu danna OK. Bayan mun danna OK, yanzu ya tafi downloading, ya sa mana "opening Google Drive". To yanzu kun ga yana downloading ɗin wannan littafin. Gashi nan yanzu mun riga mun gama downloading ɗin littafin, ya riga ya buɗe mana. Kun gani? To kai ma ko ke ma, idan kina neman kowane irin littafi ne, ko da wani irin novels ne kike nema kin rasa shi, to zaki iya zuwa nan ki searching kamar yadda muka rubuta. Ke ma ki sa sunan littafin ki a tsakiya, ki searching, insha Allahu za a baki. Idan kuma kika ga kin yi searching ɗin littafi ba a sa miki Downloading ɗin shi ba, to gaskiya wannan littafi ba a gama shi ba ko kuma na siyarwa ne, saboda wasu littattafan za ki ga sun ce dole sai an siya da data ko kuɗi ta banki. Haka dai tsare-tsaren nasu yake. Wannan kenan. To ta yaya za mu ga waɗannan littattafai da muka ɗauko yanzu? Idan kana so ka ga wannan littattafan da ka ɗauko yanzu, waɗannan na farkon da muka ɗauko, waɗanda za ku ga an sa download text, akwai inda suke yin saving daban. Na biyun kuma wanda za ka yi searching, shi ma akwai inda zai saving. Duk za mu nuna muku yadda za ku gansu yanzu. Na farkon za ka zo ka koma cikin kurin browser ka kamar haka. Bayan ka shiga, ga wasu 'yan ɗigo nan ƙwaya uku a gefen dama, sai ka danna su. Bayan ka danna, ga inda aka rubuta download, sai ka danna wajen. Bayan ka danna download, kun gansu a nan an sa Mugun Maƙoci da kuma An Yi Gudun Gara. Kun gansu. Duk wanda ka shiga kamar haka, kawai zai buɗe ma ne kai tsaye. Ko da cikin WhatsApp kake neman littattafan, kana yin searching zaka gansu. To sai hanya ta biyu, shi kuma wannan littafi da muka ɗauko mai suna Karinatu, sai ka zo ka shiga cikin Drive ɗinka. Kana shiga, wannan shine Drive. Bayan ka shiga, kun ga wannan littafin an rubuta Karinatu, gashi nan, shine wanda muka ɗauko na biyu. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Idan wannan bidiyo ya burge ku, za ku iya danna mana like, ku danna mana share, domin 'yan uwa su ma su amfana da wannan bidiyo namu, su ringa samun waɗannan littattafai.